Duba da kiraye-kirayen malaman addini da suka yi zuwa ga 'yan kasuwa da su sassafta farashin kayayyaki domin samun ladan wannan watan mai tarin albarka, shi ne dalilin da ya sa wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai suka zagaya kasuwanni daban-daban domin jin yadda farashin kaya ke tafiya a wannan shekara.
Gaskiya hawan kaya yana da abubuwa kashi-kashi. Na farko dai akwai yanayi na lokaci, tunda in ka duba daga shekara 5 zuwa yanzu, kila za a ce kayayyakin da adun ₦50 kila sun kai ₦100, kaga sun lunka kenan. To kaga yanayi kenan. Saboda haka ko waɗanne kaya gwargwado irin wannan yanayin da aka cika ciki na hawa kaya, wannan shekara ma akwai shi. Wannan shekara ma gaskiya an samu hawa kaya, ba kamar dai ba a samu su kamar yadda aka samu su bara. Gaskiya ba su samu ƙari. Gaskiya duk mai hankali ya san irin wanga wata mai alfarma na neman rahama Allah da ƙofofin rahama Allah suna buɗe, da ya kamata a ce kowane musulmi ya ba tashi gudunmuwa irin ƙarfin shi na taimakon jama'a. Saboda haka ya kamata a ce kowane musulmi komi ko da da ƙarfi ne na ya kasance ya ba da gudunmawa da game da taimakon jama'a, don mutane na buƙatar taimako. Kowa ya san yanayin da ake ciki ne, wanda ba ɗaya ke da wani, wanda ba ɗaya ke da wani. Saboda haka gaskiya ya kamata jama'a su ma tausaya ma jama'a don a yi daɗin sauƙin rayuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. So gaskiya bambancin da akwai shine bara da bana, iya gwargwado dai yadda muke cinkan 'yan matsaloli al'umma na yanayin sayan kaya. So kuma daga baya kuma Allah ya shiga ya canza nashi iko game da al'umma sun ɗan yawaita, sun samu 'yan abubuwa su shigo hannun su, makasudin samu gwamnatin jiha da ta taimaka ta ba da albashi kai tsaye ba tare da suna tsammani a ba su shi ba. Gaskiya ya kawo canjin ci gaban cinukan mu da kasuwanci bana ba ɗan samu gaskiya canji, mutane na ɗan shigo suna ɗan sassayen kayan iya gwargwado.
Membobinmu tun farkon wannan wata domin a sassauta ma al'umma su samu abin saye don su buɗe baki cikin jin daɗi da ruwan asiri. Sai dai matsalolin da ake fuskanta su ne, kaga mu ba mu da abin da za mu yi sai abin da muka samu waɗanda yake masu kamun kihin nan sun kawo. Lokacin da aka same shi da yawa, dole shi sauƙi. Lokacin da aka same shi ya yi karamci, ba da za a yi sauƙi gaskiya. Saboda masunci ya saba da kai samu ke 5,000, 10,000, 20,000. Yau ya ta ya samu ke daga ₦1,000, ba da za a yi sai sama 1,000. Ƙarshen to sai ka sai 500,000 ko ya da haka ko ya wani wuri da shi. To kuma kai in ka bar shi wani wuri da shi, to matsala ta gare ka zo gobe in ya samu wani wuri ba inda yake. Kaga waɗannan matsaloli na waɗanda yake kawo muna tsadar kihi, dole shi tsada. Sannan ga kihi ɗan kiwo, da muna sayan kilo 900, 950, tsada har ₦1,000. Wala yanzu abin da muka sayi kilo ₦1,400.
Bambancin kasuwar bana da kasuwar bara, to mun tsinci kanmu cikin wani hali wanda ya zama na canjin lokaci, ko ba gaskiya ba? Amma kuma alhamdulillah, duk da haka saboda muna iyakacin waye game da membobinmu na jan kunnen su game da taimaka ma wanga wata da muke cikin alfarma, ko ba gaskiya ba? To duk da haka ne mun iyakacin ƙoƙarin, kuma alhamdulillah membobinmu sun karɓi bayanoninmu, sun ɗan sassauta ma al'umma saɓanin da ake sana'a ta 'yan kasuwa. Ina kira gare su su ƙara sauwaƙawa darajar wanga wata, ko ba haka ba? Kuma gwargwado mu dai 'yan kasuwanmu sun ji kiraye-kirayen da mallaman kai, kuma sun ji kiraye-kirayen da shugabanni kai, kuma sun sassauta saɓanin shekarar ta gaba.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.